Banjuwa yawa 22 ga watan April ya 2018. Idan ba manta ba, mana
Suratul Shu'ara mun tsaya kan aya ta nawa? 38 za ta tashi? Ni a nawa dai 37 da nake tsammani. Ba fa jami'ar saharatul miqati yawmin ma'lum ba ne wa? Nan za ta tashi ko? To 30 da nawa kace mai? Da takwas ko? Eh, da takwas din ne, haka ne. Za mu tashi kan aya ta 38 insha Allah ta'ala. Da fata abubuwan da za mu faɗi da za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Wannan mic ɗin bai fita sosai. Wannan mic. Allah subhanahu wa ta'ala, idan mu manta ba, ya ba mu labari cewa mashawarta sun ba Fir'auna shawara ko a aikacin garuruwa a samo ƙwararrun masu sihiri domin su ƙalubalanci annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ko shi ke aka aika, kamar da muka yi bayani ran an taro masu sihiri mutum 12,000, a wata riwaya su 19,000, wata riwaya su 30,000, kakwai riwaya ma mai cewa 80,000. Amma wallahu alamu bi iddatihim, Allah shi bi kowa sanin yawansu. To da aka zo da su, aka zo babban birni, sai kuma ƙara tacewa. Akwai alƙalan wannan a ce mai musabaka kuwa, akwai alƙalan mubaraza, eh, mubaraza fito na fito, akwai su. Aka tace, aka zubar, aka reraye, aka samu matsiyatan masu sihiri mutum 70, wanda da an sallama musu baki da wanda da kai da kaga mutum kasan arni ne kawai, da ganin shi ma kasan arni ne. An fashe wani karatu? To shikenan, dama an tambaya na Musa ya za a yi, ya ce mau'idakum yawmuz zina wa yushara nasa duha fatawalla min fir'aunu fajama'a kaidahu thumma ata. Yace a sa ranar kawa, ranar biki, ko ce al'umma na da ran da suke biki a shekara. A musulunci kaga akwai ranar bukukuwa guda biyu ko, da karaman sallah da babban sallah. An gane wannan su ne aka sani a musulunci. Da wani bikin kuma wanda ba wannan ba kuma, to kaga an samu matsala. Haka manzo Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. To suna da ran da suke biki a shekara, sai shi ta a sanya wannan ranar kuma an yi sharar nasa duha, mutane su taru da hantsi. Me yasa Annabi Musa bai ce a taru da al'asar ba, ko ya ce a taru da rana, sai ce a taru da hantsi? Domin ne ce a taru da la'asar, ta yi akwai mutanen nesa za su kosa su goma garuruwansu, su ba za a yi la'asar ɗin ba, misali lokacin la'asar ɗin ya yi. An fahimci wannan? Ko ya ce a taru da rana, ta yi riga an zo an sha rana, an ci wuya, an gaji, ba a ma da buƙatar a ga abin da zai faru. Sai ce to duha, ma'ana nan nesa sai su tawo su kwana garin kenan da hantsi, kuma babu zafin rana. Na ma fahimci wannan, babu zafin rana mai wahalarwa, kuma kowa bai riga ya wahala ba, kowa yana cikin shauƙi ga me zai faru. An fahimci wannan? To shine fajmi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum. Aka tara masu sihiri ga lokacin da ce za a haɗu yawmin ma'lum, sanannen rana, rana da kowa sani. Miqat ana nufin wuri wanda aka sa cewa za a yi wani abu, shine miqati. An gane karatun? Kuma aka cewa lokaci ma miqati. Shi yasa aikin hajji akwai miqatun makaniyun, akwai miqati menene zamaniyun. Akwai miqati na wuri, Wuraren da ake sanya ihrami, Zulhulaifa, Yalamlam da sauransu da sauransu. Akwai miƙati kuma na zamani, ma'ana alhajju ashhurun ma'luma. Na fata fahimci wannan. To da aka zo aka taru, aka ware masu sihiri guda 70 wanda kuwa ya sallama musu. Waƙila lin nas hal antum mujtami'un, sai aka ce wa mutane, to jama'a, an dai taru ko ba dai jihar da bata samu wakili ba. An fashe na karatu dan malamai sun ce Fir'auna yana da jihohi 1000 ke gare shi da local government 12,000. Babbar mamlaka ce ai a ƙarshen Fir'auna. Mun yanzu jihohin yana jin sun kai 100 ko namu a nan. Duk girma Amurka nan jihohinta guda 50 ne, jihohin Amurka guda 50 ne, amma shi yana da jihohi guda 1000, local government 12,000. Kaga Allah ya taimake su masu wannan lokacin da a ce irin wani gwamna ne yake gare su lokacin su ce duk akwai ma'aikatan. Na'am, ba akwai gwamnan da ya ce ma'aikata sun yawa ba ko babu shi? Wani ƙaramin ibilishi ibilishi haka nan, duk a kori malaman makaranta, a kori menene, cewa ma a soke duk lokacin gaman mai, ba cewa a kori ma'aikatan ba yi. Ko ku ji ba rediyo cewa yana ba gwamnatin tarayya shawara a soke lokacin gaman gaba ɗaya, eh, duk mutane su ƙara shiga talauci, da yake shi bai Yahude ne. Allah ya kare mu da kariyarsa. Wakila linnas, zaka ce wa mutane, hal antum mujtami'un, shin kun taru? La'allana nattabi'u sahara in kanu humul ghalibin. So muke mu bi masu sihiri idan sun zamanto su ne masu cin nasara akan Musa. Kaga a wannan shela za ka cewa ba ana son abi gaskiya ba ne ba, a masu sihiri ake son abi. Da gaskiya ce ake sace da jama'a kun taru, eh, za mu buga yanzu mai gaskiya sai a bi shi. Da suka ce a la'allana nattabi menene sahara, za mu bi masu sihiri in kanu humul ghalibin, in su ne masu cin nasara akan Musa, balle ma su ne za su ci nasara din. To zaka ya.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Allah ce falamma ja'a sahara, lokacin da masu sihiri suka zo, an gane, ga jama'a duk an taru, qalu li fir'auna, suka ce wa fir'auna, a inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin, shin akwai abin da za a biya mu in mun ci nasara? An fahimci wannan karatu? Me yasa suke tambayar akwai abin da za a biya su? Domin suna da tabbas kai za su ci nasara ne. Eh, Musa yau sai ma ya fara sihirin shi suna nasu ganin, an gane, saboda haka ayi abin da wajewa, in mun ci nasara akwai kaya da za a je. An fahimci wannan? Suke tambayar Fir'auna a gaban mutane. Qala na'am, ya ce i ba ma za a biya ku kaɗai ba, wa innakum idhan laminal muqarrabin, bayan an gama biyan ku ma za a naɗa ku cikin mafiya kusa da mai girma, za a samu SASA da waye, temporary permanent secretary da temporary secretary za a same su a cikin ku. Kaga wannan kuma har ya ma fi abin da za a biya su na kuɗi. So ma'ana sakai guda biyu za a musu, za a biya su kuɗi, kowa zai koma gida da aljinsa da nauyi, kuma kowa zai samu matsayi a gwamnati, za a dinga damawa da shi. To shikenan sai suke cewa Annabi Musa ta sura can, in ma kai ka ba da jefa sandarka ko mu zamanto na hannu awwalu man alqa, mu ne za mu fara jefa sandan Musa, wacce ka zaɓa? Mana su ba shi rata ne dan dai sun tabbatar ba wani wayin wayin sai sun gama da shi. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da kuke jefawa. An fahimci na karatu? Dama su masu ba an ce da sanda yake jefa ta macijiya ba, sun zo da sanduna ma da igiyoyi.
An gane? Ma'ana ba wani kalan sihiri za a yi ba, a'a, irin nashi din za a yi a ci shi da shi. Shine ya ce musu alqu ma antum mulkun, ku jefa abinda za ku jefa. Wannan Annabi Musa faɗi musu wannan ne domin ƙa'idar shari'a shine kullum idan da gaskiya da ƙarya za su yi mubaraza, to a fara ba ƙarya dama tukun. An gane? Idan za ku tattauna da kila wanda bai yadda hadithi hujja ba ne ba addinance, ba kala kato kenan ba, ko wanda ke ganin sabon manzon Allah ma duk ƴan wuta ne, kaga shi a kenan ko, da duk sauran waɗannan lalatattun, don za ku tattauna da su ka faɗi su su fara magana. An fahimci wannan? Fara kawo dalilansa, zai kawo wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nabiyatu wa ma akala sabu. In ya tsaya kai zai ce to illa ma zakaitu. Domin kaida Allah kenan, ban naqdhifu bil haqqi fayadmaghu fa idha huwa zahiq wa lakum wailu mimma tasifun. Min suratul anbiya. Allah ya ce mukan ɗauki gaskiya ne sai mu maka wa ƙarya, sai ƙarya sai ta dare. An fahimci wannan karatu? Ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Min suratul Isra'il. Idan gaskiyar ta zo, dama ƙarya na nan tana ta cin kasuwarta, da gaskiya ta zo sai ta tada mata aiki. Shi yasa Annabi Musa ce su fara jefa sandan nan nasu. Allah ce falqaw hibalahum ko wa isiyahum, suka jefa igiyarsu da sandunansu. Wa qalu, suka ce bi izzati fir'auna, da girman fir'auna, inna lanahnul ghalibun, mu ne za mu ci nasara. Kaman kai musulmi zaka ce to bismillah da sunan Allah ko? To su tun da fir'aunan shine ma alimtu lakum min ilahin gairi, shine Allah aiho a imanin su. To da suka jefa suka ce da girman fir'auna mu ne za mu ci nasara. To kuma fa abin fa ya zo ya zama to kamar haka ɗin ga wanda ke kallon abin da ya faru. Domin sarrafa ana cewa fa idza min hibalum wa yasiyam yukhayyalu ilayhi min annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi qulna la takhaf innaka antal. Suna jefa igiyoyi da sanduna sai ga suka zama tuma cizai ko na kallo. An fahimci na karatu? Eh, saboda tsabagen sihiri. Shi sihiri irin wannan ana ce masa rufa ido da Hausa. Igiyoyin ne, ba maciji ba ne ba, amma ku za a rufe muku idanunku da sihiri saboda cewa macizai ne. Na sha gaya muku muna yara, in ka sai kasuwar Huntuwa, ranar kasuwa za a gana tara mutane haka nan ana kiɗi ana kiɗi, wani na cewa ya Allah ya Allah ya maganin menene mai tsafi. Eh, kaji shine babban tsafin fa. Sai dinga zaka cewa ya Allah ya Allah maganin mai tsafi. To can shikenan sai ce zai je kasuwar sama, in kana da sako sai ka kawo. Lokacin wannan kwabban nan ne masu huji, wannan kwabban nan mai huji haka nan. To shikenan mai kwabo ya ba da, mai taro ya ba da, mai waye ya ba da, kuna kallon shi. Sai kawai ya kama zare haka nan kawai sai ta yi sama. An fashe wannan? Shi mai kiɗin na kiɗi a ƙasa, can kuma kai sai guda ya dawo da waina da ƙosai da waye duka hannunsa, ba inda ya je. Ma rufa ido ne.
العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa alqa Musa asahu, sai Annabi Musa ya jefa sandarsa, fa idha hiya talqaf ma yafikun. Sai sandar Annabi Musa dama ya jefa da tana kuma menene macijiya ko, sai ta zamanto macijiya, sai tana haɗiye waɗancan macizan ƙaryar. Ka gane? Tun da waɗancan su ma macizai ne ko, to da nuna cewa na bogi ne. Sai ita wannan maciji Annabi Musa, ka taɓa ganin da maciji ke haɗe maciji ne? Ba taɓa yi ba. To amma Allah zai bayyana mu'jiza ce ta Annabi Musa. Sanda tana kowa macijiya sai ta dinga haɗe waɗancan macizan. To abu kuma fa sai ya ba mutane kuma cewa kai gaskiya Musa fa ya fi waɗannan. Amma su masu sihirin da ganin wannan Sun yi tabbata cewa Musa nashi ba sihiri ba ne ba. Da inda sihiri ne bai isa ya kai nasu ba. Wane shi? Sadaka shine fa idza yatalqaf ma yafiqun. Sai maciji Annabi Musa sai ta haɗe duk wadancan macizan. To su da gani haka nan su masu sihiri, fa ulqiya saharatu sajidin. Duk suka faɗi suka wa Allah sujjada. Malaman suka ce zaka sha mamaki. Annabi Musa ya shekara da shekaru yana kiran Fir'auna bai imani ba. An fahimci wannan karatu? Amma ga waɗanda Allah ya nufi su da arziki, daga ganin mu'jiza yau sun yi imani. To shi musulunci ba wai ka daɗe ciki ba shine matsalar ba. A'a, zuwa da sa'a ya fi sammako. An fahimci wannan karatu? Ana yi hawa ka musulunci, babanka musulmi ne, kakanka musulmi ne, illa kakanka da bakwai ne ciwake. An gane? Ko ƙarya ne? Duk wanda ka binciki tarihin shi na akwai wani babban arne cikin kakannin shi. Ko ka yadda ko kada Allah ya sa ka yadda. Don lokacin manzon Allah ya ba musulunci a Najeriya. Kuma kai kakanninka na lokacin musulmai ne? Arna ne. Eh, ko kar Allah za ka yadda ka karatun yake. Yawwa. Kakanninka na can kafin kai na 10 sai samu arne. Tantirin arne kuwa. To, ka daɗe a musuluncin, wani na iya zuwa a yau ya musulunta a yau kuma wallahi riga ka shiga aljanna. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ga su da ganin mu'jiza a rana guda har sun imani ga Allah. Su faɗi suka wa Allah sujjada. An fahimci wannan karatu? Me yasa suka faɗi suka wa Allah sujjada? Fa wa qala haqu wa batala ma kanu fa gulibu hunalik. Kaji, in ji suratul Arafi. Gaskiya ce ta tabbata. Ƙaryar da suka zo da ita sai ta rushe. Aka rinjaye su, ba wani sauran wa'in wa'in face kawai su bi. Wani ko da an rinjaye shi da hujja ba zai yi ba. Ko ganewa? Ko da ka kama shi da hujja sai ya canza kuma. Ya ce Allah ce wasu fil kitabi Ibrahim. Allah na maulidin Annabi Ibrahim kenan. Wasu fil kitabi Ibrahim, maulidin Annabi Ibrahim. Wasu fil kitabi Ismail, maulidin Annabi Ismail kenan. Wasu fil kitabi Idris, maulidin Annabi Idris kenan. To ina wasu fil kitabi Muhammadu? Na'am? Wai ka tara wadancan maulidin ne. Eh, wai dole ne kawai sai samun maulidin aya. Eh, da wannan ta faɗi kuma zaka ga cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mutum sai ya ga gaskiya sai ya kauce dinka kame kame. In Allah bai nufe shi da shiriya ba. An gane karatun? Da saboda haka waɗannan sai Allah ya nufe su da shiriya. Suka faɗi suka wa Allah sujjada. Qalu amanna bi rabbil alamin. Su ce mun imani da mahalicin dukkan halitta. Ma'ana sun bayyana imaninsu. Rabbi Musa wa Harun, mahalicin Musa da Harun. To kaga mai gida kuma fa an ji kunya yanzu. Wanda ake dogara da su, hujjarsu ta faɗi, su ma fa in kana yasqutu bi suqutihi, su ma sun faɗi. To shi kuma mai gida taurin kai, an fahimci na karatu, zai hana shi bin gaskiyar. Sai ya kama menene tabarmar kunya da hauka ke menene nadewa. Mu ma muna yin wannan abubuwa din, illa man rahima rabbuka. Za ka yi kuskure matarka da jawo ma hadisi, ya ce to bai wannan hadisin aka ne, amma kuma ai malamai sun ce mansuhi ne. Kaga wannan iskanci ne, iskanci ne. Baka da bambanci da Fir'auna, baka da bambanci da shi. Fir'auna me ya ja da shi? Zancen Allah. Kan me ka ja da shi? Zancen manzon Allah. Tunda matarka ta kawo hujja, kuma ka tabbata hujja ta ce a to gaskiya ko da ya kuskure, Allah saka maki da alkhairi, sai ka bi. Wani ma sai ce a za ki ji tun kan a haife ki muka san wannan karatun. Yawa mun san da wannan. To kun san da shi, me ana ku bi? Musulunci ne haƙi, amma mutum ya ga gaskiya, ya gaskiya. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko shedan ya faɗi gaskiya ka bara daga gare shi. Me manzon Allah ce Abu Huraira, faqad sadaqaka wa huwa menene? Kadhub. Shedan ya ga ma gaskiya, amma makarici ne. So kowa ya faɗi gaskiya, ka ba ake. Matarka ce ta ga ma gaskiya, ɗanka ne aka samu ya ga ma gaskiya, kada ka girman kai, ba abin da zai rage ka ka bi gaskiya. Kama gode wa Allah da ya baka matar da za ta ga ma gaskiya. Ka gode wa Allah da ya baka ɗan da zai ga ma gaskiya. Wani shi bai san aya ba, bai san hadisin ba, kuma mata ita tana zuwa islamiyya lailan wani haran, ta haddace ko ta san ayoyin, kuma ta kawo mai, kuma zai barazana kuma. Ce to za ki ji, mu tun ana karatun Zabura muke karatu. Ka ga daga nan ka bayyana kai jahili ne. To wani zabura ka karanta kai? Zabura Annabi Dawuda ko Ko ku zabur kasuwa. Haka bayyana da jahilci ga kuma a gabanta kuma. Allah ya sauwaƙe. Kala, sai Fir'auna ya ce, amantum lahu qabla an adana lakum. Oh, yanzu za ku imani da shi tun ma ban ba ku izini ba? Kaji girman ka ya ɗauke shi. Wai sai ya wai ai bai kamata su imani ba sai sun nemi izinin shi. Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihr. A dama dai shi wannan ai shine babban oganku wanda ya koya muku sihiri, shi yasa sihirinsa ta dame ta ku. Kaji kuma ƙarya. Sun taɓa ganin shi ne? Ya taɓa ganin su ne? To a ina karanta da su sihirin? Ta kai idan mutum bai kan gaskiya ka zai dinga kame kame har yara masu gane cewa dai wani da bai da gaskiya. Ka ga mutum tsoho tsoho da shi ya ta ƙarya. An fashe na karatu? Har yara su gane cewa wannan tsohon ne makaryaci ne kaji. To na amfani wannan saboda Allah ba da amfani. Ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Ai babban ku ne wanda ya koya muku menene sihiri. A wata sura can ma cewa innahu lamakum menene makartumu fil Madinati litukhruju minha. Wannan dama wani plan ne kuka tsara da ku da Musa din. To a ina ka haɗu har a tsara plan? Wai makirci ne su ake kuri mutanen gari a shi shugabancin. To shine ya ce fa sawfa ta'lamun, ko da sannu za ku gane cewa ba ku da wayo. Da sannu za ku gane cewa ba ku da wayo tunda kun imani da shi, ban ba ku umarni a imani ba. Law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Zan sa a yanyanke hannayenku da ƙafafunku daga saba juna. A yanke hannun dama kafar hagu, hannun hagu kafar dama. Walau sallibannakum ajma'in. Kuma bayan nan ma bayan yanke hannu da kafa zan sa a tsitsire ku, a rataye mutum jikin itacen dabino, a daga mai azaba har ya mutu. Sai na wannan cin mutuncin ka kenan an dawo hujjatu fir'auniya, ba aya ba hadisi sai ƙarfi kuma yanzu a sa. To kuma a ka'ida ƙarfin mai ƙarfi bai iya faɗa da imani mai imani, bai iyawa. Don imani abu ne wanda ya riga tabbata zuciya, duk ƙarfinka ba ka raba mutum da imaninsa. An gane karatu? Yau mutane ma ke mutuwa kan ƙarya, balle ne ke kan gaskiya. Mutum na kan aƙida ta ƙarya sai ya yadda ya ce a kashe shi. Yanzu ba ga wasu suna ce a kashe su ba don malam ya fito ko? Eh, in za su ƙare sun yadda su ƙare sai dai malam ya fito. To da aka taba ce wai shi malam annabi ne ko ni sahabi ne? To kai za ka tafi da rayuwarka dan wani? An fashe na karatu? Wannan shi sa ita gwamnati da a ce Allah ya sa tana da hankali, ba ta da hankali ko da garin ta nan. Da tana da hankali da sai ta gane gaba ɗaya a duniya ma ba mutane masu hankali masu ma lafiya kamar Ahlus sunna. In ba dan Ahlus sunna suna da hankali zama lafiya ba, kashe malam Ja'far da aka yi ai ya yi muta da ƙasar na yi kuma mai tada ta ne. Yanzu waɗannan da suke mutuwa kan wani shi malam da suke son ya kai Ja'far ne? Amma ko kaza ba kashe ba, ko ba kan mure ba ga Albani. Kuma ka san yawan mun isa mu tada bala'i a ƙasar nan, mun isa, amma manzon bai koya mana bala'i ba, sallallahu alaihi wasallam bai koya mana ba. An fashe wannan karatu? To wanda ke kan ƙarya ma yake mutuwa dan ƙarya, balle kuma mutanen da suka imani da gaskiya na wannan kai musu barazanar zaka yanke hannayensu, zaka waye, zaka waye. An fashe wannan karatu? Yake cewa walau sallibannakum ajma'in. To bari mu ji wanda za su bashi amsa. Aha.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Kaga ya faɗi yana threatening ɗinsu ko? Yana masu threats cewa zan kakkashe ku, kuma da gaske yake din zai kashe su ɗin. Amma hadafinsa su tsorata, duk su janye daga imanin. Ƙaru suka ce la dayar, ba matsala yi. Eh, ba matsala dan kakkashe mu wani ba matsala, daga duniya sai na sai lahira, ba matsala yi. Malamu suka ce a larabci in ka ce la dayar yayi, In ka ce la daur da wa'un yayi. In ka ce la dar dodin da ra'un yayi. In ka ce la darar yayi. An fashe na karatu? Sai la dair ba matsala. Inna ila rabbina munqalibun. Ko an kashe ma wajen Allah za mu koma. Da ba wajen Allah za mu koma bai da to akwai matsala. Amma tun da wajen Allah za mu, in mun je can ba za a tambaya ba? Ce ya aka yi kuka tawo sai mu bayani. Eh, mai gida shi ma sai ya nashi bayanin. Kuma shi Allah ba zalibi ba ne ba. Ta mai matsala ciki? Ba matsala. Inda wajen Allah za koma ba matsala. Inna natma'u an yaghfir lana rabbuna khatayana. Mu muna sa ran Allah mahaliccin mu ya gafarta mana zanuban mu da muka yi da na shirka. Dan yanzu mun musulunta. Dama al-islamu menene? Yajibu ma qablahu. Musulunci na shafe duk lahin da aka yi kafin sa. Yanzu muna shirin sallar isha'i. Da wani Okonkwo ko Augustus yanzu ya shigo musulunta, da ni da kai duk ya bi mu wajen Allah. Ya bi mu. Don menene? Yana musulunta zuba da zunubi ko ɗaya. Da ni da kai guda ke gare mu zunuban. A gani? Sai suka ce inna natma'u an yaghfir lana rabbuna khatayana. Muna sa ran Allah mahalicin mu ya gafarta mana kurakuran mu, an kunna awwalal mu'minin, saboda mun zama farkon masu imani. Su ne farkon masu imani da Annabi Musa? Na'am. Ba su ne farkon masu imani da Annabi Musa. To me yasa suka ce mun zama farkon masu imani? Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, sai zama cewa su ne farkon masu imani a cikin da ƴan kallo ɗin da sauran masu sihiri, ko da wani zai imani su ne.
Ma'ana su ne farkon masu imani a wannan ranar. Yanzu naka fahimta kenan, Allah ba da lada. Akwai mai wata fahimta kuma? Wa alaikum salam. Ina jin ka? To ashe ga nan na magana. Bari mu zo kanka. A cikin me? A cikin jama'a Fir'auna. Su ne farkon masu imani. Ina mu'min ali Fir'auna kuma? Na? Akwai mu'min ali Fir'auna kuma mushi? To, na baka sa gidan kai ko? Aha.
Imani tare da waɗanda suka fara yin imani da Annabi Musa.
Ba haka nan ba ne ba. Aha.
Daga cikin mushrikan masu
A yau shi ne wannan shi ne karatu. An kunna awwalal mu'minin, cewa mu ne farkon masu imani cikin manyan manyan mushrikai wanda aka dogara da su, wanda ake ji da su, masu faɗa da gaskiya, mu ne farkon masu imani. Ba an tashi wasu shiga aje gehe da ba? Ai waɗannan manyan ne ko? To in ma da masu imani su, waɗannan su ne farkon masu imani daga cikin su. An fahimci na karatu. Allah ya sa mu dace. Wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون.
To shikenan, yanzu mai gida ya yi barazanan zai kisa ko? Sun ma sun ci ana nan kan imani. An kashe su ba a kashe su ba, Allahu alam. Don Qur'ani bai faɗi ba. Ko ya faɗi? Na'am. Suleiman, ku kun san Qur'ani sosai. Akwai wani Qur'ani ya faɗi da aka yi da su? To ni ta rage kila da mun san Qur'ani sosai ba ne, shi ban san wannan ba. Allah ya shiru akan maganar su. An kashe su ba kashe su ba, Allahu a'lam. To amma menene ba su kaɗai ba, yanzu duk wanda ya bi Annabi Musa kuma ya bani. An fahimci na karatu? To shine sai Allah cewa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. An asri bi ibadi, kai tafiyar dare da bayina. Tun farkon suratul menene Isra'ila ce muku al-Isra na nufin tafiyar dare ne. An fahimci na karatu? Subhanallazi asra bi abdihi, tafiyar dare ce ake nufi Isra'i. Kai tafiyar dare da bayina, innakum menene muttaba'un, za a bi ku. Ma'ana ku gudu ku bar gari, ku yi hijira kenan da umarnin Allah subhanahu wataala. Fir'auna da jama'a sa za su biyo ku.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu ta martaba wanda sauran manzanni ba su samu ba a ƙuranance, domin Allah shi kadai ke da wa ila Musa, shi kadai kuma ke da wa ila ummi Musa. Karba jin wa ila ummi Ibrahim, wa ila ummi Ishaqa, duk babu. Shi kadai kowa akwai falal da Allah ke bashi. Ina fata fahimci wannan. Allah ce muka Musa wahayi, ka tafi da bayina, sace ibadi bayina nan yana nufin suwa? Banu Isra'il wanda suka imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To su Fir'auna ba bayan shi ba ne ba, bayinsa ne. Wannan idafa littashrif, ya ce musu bayansa ne don girmama su da daraja su, amma kowa ma bawansa ne. Amma nan kaga cikin bayin akwai na banza, akwai na ƙwarai. To waɗannan na kwaran ne, ka tafi da su cikin dare za a biyo ku. Fa arsala fir'aunu fil madain hashirin. Da Fir'auna ya samu labari cewa Annabi Musa ya bar gari da masu imani, sai aika cikin manyan-manyan garuruwa da masu shela a taro mai jama'a. An fahimci wannan karatu? A taro mai jama'a, sun ban mai gari amma bai ishe su ba, sai ya bi su ya sai ya kakkashe. Ya ce inna ha'ula'i la shizmatun qalilun. Waɗannan su Annabi Musa kenan, yan jama'a ne yan kaɗan wanda za mu yi gama da su kankace kwabo, saboda haka a tattaru a bi su. Wa innahum lana lagha'idun. Su kullum Musa da jama'a su kullum abin da zai bata mana rai shi suke yi, to mu ma sai mun bata masa rai yau. An fashe da karatu? Eh, kullum bata mana rai suke nema, to mu ma sai mun bata masa rai, ba su ta haka nan ba. Wa inna la jami'un hadirun. Mu kuma dukkan mu za mu fita da shiri na yaƙa su man ta kama yaƙe su, kuma za mu tsara abin bisa tsari mai kyan gaske. Shine ma'ana hadirun. Da Qur'ani ce khudhu hidrakum, ma'ana ku yi takanan nan wajen tsara yaƙin ma, ku yi takanan nan, ku tsara yadda abubuwa za su yadda ake so. Shine wa inna la jami'un hadirun. Dukkan mu za mu shirya mu kirta shiri a gama da su a hanya. Saka yaya.
فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Sai muka fitar da Fir'auna da jama'arsa daga ainihin lambuna da suke da su a ƙasar Misra, wanda dai san ƙasar Misra san ƙasa ce mai menene, ƙasa ce mai yalwar gaske, mai girman gaske, kuma wadda ke tare da ni'ima ta ainihin wuraren da ake noman rani da noman damina ma. An fahimci wannan karatu? Shine jannat. Abin nan da ya fi kowane girma a duniya ne yake ba Misra yake ba, River Nile ko? Shine river wanda ya fi kowane girma a duniya, shine Nile. Sannan kuma fitar da su daga waɗannan ainihin lambuna nasu wa uyun, da wuraren da ruwa ke fitowa. Wannan River Nile ɗin, kogin Nilu, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk shekara, tunda mutanen ai sun zama duk arna a lokacin, musulunci bai zo gare su ba. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk shekara akan ba kogin, an fice, akan ba shi kyautan abin da ne mace budurwa cikakka lafiyayya, za a mata kwalliya, a sa mata kayan ado, sai a zo a tura cikin ruwan, shikenan sai ta mutu. An ba kogin haka ke wannan tsahin duk shekara. A imanin su duk shekara ba wannan tsahin ba, to ruwa zai karanci, ba za a samu ruwan sha ba, ba za a samu na noma ba. Haka suka kasance bisa arnancin su. Har lokacin halifacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da musulunci ci ƙasar Misra, an fahimci wannan, ya naɗa Amr bin As matsayin gwamna a Misra. To sai suka zo suka same suka ce to yalla bai, wata ya kusan isowa, watan da ake ba da hadaya ga kogi, ranar 12 ga wata ne, akwai watan da suka ware, to ya kusan isowa, in to zana ta shirye-shirye, amma muka ce a sanar da akar lahu, haka muka samu iyaye da kakanni na yi, in ba haka ba ruwan nan ba zai gudana ba. Ce to haka ya kashe haka kake yi. Yace kai ku bari kawai.
In zai gudana ya gudana, ma zai gudana kada ma ya gudana nan a bari. Eh, wannan babu sha musulunci. Al-islamu ya hadimu ma qablahu, musulunci na rushe duk wannan al'adun. Shikenan lokaci yayi da ake ba da budurwa tura cikin ruwa, ba a yi ba, sai ko kogin ya fara kahewa, ya fara kahewa nan take. To lamari ya zo. Amr bin As ce to aiki ya kwana, maza maza sai wasiƙa ga sai na Umar a Madina. Aka tada jakada ya kai. To ba ga gaba abin da suka ce suna iyaye da kakanni, kuma gashi dai ni na gani ba labari ba, kogi ya fara kahewa. Sai na Umar ya ce to, ya rubuto mai wasiƙa ya ce to kwantar da hankalinka, abin da kai kana so yayi daidai, amma ga wasiƙa ne kuma na rubuta a jefa wa kogin, wasiƙa daga Umar zuwa kogi. Eh. Yau bismillahir rahmanir rahim min amirul mu'minin Umar bin Khattab ila Nil Misra. Da suna Allah daga bawan Allah sarkin mu'mini Umar na Khattab zuwa ga Nil Misra. In kunta tajri min qibalak fala tajri, wa in kana Allah al-wahid al-qahhar huwa alladhi yujrika fa nas'alu Allah al-wahid al-qahhar an yujrika. Kogin Nilu in kai ke gudana da ikonka to kada Allah, kada ka gudana, zauna. Amma idan Allah makaɗaicin sarki mai ƙarfi mai sawa ai dole shi ke gudanar da kai, to za mu roƙe shi ya gudanar da kai. Aka kawo wasiƙa, Amr bin As gwamna ya buɗe karanta shi, a wasiƙa sarki mu ne ta yi, aka je wa cikin kogin. Wane mutum? Malam washe gari ba sai ga ruwa ko ina ba. Kogi ya samu wasiƙa daga waliyin Allah. Sahabban manzon Allah ba abin da ba zai bi su ba a duniyar nan, babu shi, dan sun bi Allah. Man ata Allah ata kullu shay'in. A ka manta da aka je za a je ƙasa Farisa, garin Arna, Iran. An gane? In kana halatta karatunmu na menene na Bilal, ba ka san da aka yi ba? Ba kan ruwa suka ta kasa na wucewa ba? Fashan golfa ba wai dan ƙaramin abin teku ne ba na duniya, amma kan suka dinga takawa, kai ka ci aljanu ne, ba wanda ya dutse cikin su. Da aka zo sai da aka yi cirko cirko, ya za a yi ne? Jagora ce wai aka yi ce to ai ruwa ne ta ruwa ba bawan Allah ba ne, mu ba bayan Allah ba ne ba, za mu je aikin Allah, ku shiga da sunan Allah. Ba daga nan Allah suka fara guduwa ba, sai ga aljanu can tahowa. Sai mutanen can wallahi aljanu ne kaji, ba za a taka ruwa suna wucewa. Kai je ka taka mai ruwa ka gani in baka nutse ba. Alan sabon mun Allah mala ba na wasa ba ba. Ina an gaji mutum na ta wani waye waye kan sahabbai, to arne ne. Eh, arnin ma baki ƙwarai da gaske. Eh, kan ma kai shakka arnin tashi arne ne original. Allah ya sauwaƙe. To shine Allah ya ce fakhrajna min jannati wa uyun, muka fitar da Fir'auna da jama'arsa daga lambunan da ke ƙasar Misra da idanun ruwa wa kunuzin da taskoki na arziki ga sunan bila adadin, wa maqamin karim da wuraren zama na alfarma ga sunan suna cikin ni'ima ta duniya, ba san wahala ba. Amma tunda sun faɗa da addinin Allah, yanzu an fito da su dole za su ba waɗannan abubuwa ɗin a kunyatar da su. Kadhalik haka kai wa awrathnaha bani Isra'il, muka gadar da ƙasa ga bani Isra'il. An fahimci na karatu? Menene suratul Araf na cewa menene? Thumma awrathna al-ardha allati barakna fiha ko? Menene?
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون.
A ba ka yi take ba, ja ta sosai mu ji. Aha.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون.
Haka take? Eh? Ka ja ta kai mu ji.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون.
Masharikal ardi wa magharibaha ko? Allah ce mun gadar da mutanen da aka tozarta su a bayan ƙasa, wulaƙanta su, su ne bani Isra'ila, mun gadar da su ƙasar Misra din. An fashe wannan masharikal ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah ce mun gadar bani Isra'ila da ƙasar Misra saboda haƙurin da suka yi, muka halakar da Fir'auna da iskancin da yake yi.
Dama can sun suka ta ga faɗi, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum wa numakkina lahum fil ardi, menene? Wa Hamana wa junudahum minhum ma kanu yahdharun. Allah ce manufan mu da tura Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ake danne su ɗin nan, so muke ƙwace su. Duk inda ake danne wasu al'umma, to ku yi haƙuri, lokacin na nan zuwa, Allah zai ƙwace ku. An fashe wannan? Amma ba sai an yi haƙuri. Eh, aka ga mun yanzu ba a danne ma Najeriya yi ko? O, a danne kuke? Eh, ai kowa na ta walwala, ya kai ba matsala, ga tsaro cikakke. A ni kowa na samu abinci hankali kwance, ko kowa ba matsala. Eh, to inda haka ne kaga alhamdulillah, in ko ba haka nan ba ne ba, to ai haƙuri. Eh, in ka ji ganga ta cika zaki, fashewa za ta yi. In ka ga zalunci malam ya kai ƙarshen sa, to ƙarshen zaluncin ne ya zo. Zalunci ya tsananta a gida, a zalunce ka, a hanya a zalunce ka. Yanzu da ake farautar mutane a Najeriya, ba farautar beraye haka nan, hatta ka ba farautar haka nan. Da ka ji bayan gari sai a ɗauke ka, sai a tada ka, sai a bugo a ce miliyan 10, miliyan 10. Kai ku tun da Allah ya kafa ma taɓa ganin miliyan 1 ba. Sadaka sai an talauta duk dangin ku baki da sai da gonakin gado, a sai da gidaje, in ma kun samu masu sayi kenan. Ko tunda ba sai kana da kuɗi ake sace gaba yanzu ai, ko ba ka da kuɗi inda suka kalla Allah saka da ɗan timbi timbi haka nan ka shiga uku. A wace wannan to zalunci ne ya kai na da haɗa idan Allah kuma Allah zai ba da mafita insha Allah ta'ala. Allah ka rabu da kariyarsa. Allah ce fa'atba'uhum menene mushrikin. Mutanen Fir'auna sai suka biyo Annabi Musa da jama'arsa lokacin huduwar rana. Annabi Musa da jama'arsa sun bar Misra daidai lokacin sahur, daidai lokacin sahur. Kamar ce misali yanzu kamar ce 5 saura kenan ko? To su kuma sai suka fito suka biyo su daidai lokacin huduwar rana, kamar ce 6:30 ko zuwa ƙarfe 7. Kaga tsakanin su babu tazara mai yawa, za su riske su. To in Allah ya kai mu sai mu ji da aka riski juna din ya haka kare. Domin sa Annabi Musa za su tafi ba hanyar Sham za su kama ba, hanyar inda ba hanya hasan ba. Eh, kuma hanya na ce Annabi Musa nan fa ba ta bullewa. Ba ya ce aka dai Allah ce nan ne Allah ce ayi. An dinga gaya mai cewa Annabi Musa, eh, mun Musa hanyar nan, kaga ta nan, nan ne hanyar Sham, amma kai da muka yi ɗin nan ba ta bulla, teku ne can gaba, ba hanya, ruwa ne. Shi haka za mu mirtu ni da nan dai Allah ce ayi. To in an je ruwa ya za a ce a wannan kuma ba ruwan ku, sai mun je mu ga yadda za yi. To kullum na Allah ya sa ka aiki baka tambaya. Eh, sai bi ne kawai. Haka manzo Allah ce ba ce to me zai biyo baya, ina ranka da abin da zai biyo baya, kawai ka bi. Allah zai ba da mafita. Allah kuma rana to za mu je da za ku kwashe insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Za a kira sallah sai mu ansa tambayoyi insha Allah. Kafin mu je ga ansa tambayoyi akwai sanarwa guda biyu. Na farko akwai yan uwa ɗalibai wanda muke karatu da su a nan daga Mahuta, sun ci a sanar da jama'a akwai sabon masallacin Juma'a da aka gina na Ahlus Sunna Mahuta, wanda za a buɗe masallacin ranar Juma'a mai zuwa ƙarfe 12 rana insha Allah. To suna gayyatar mutane da fata Allah ya ba da ikon halarta. Sanan na biyu akwai Alhaji Rabiu mai magani wanda ke dan uwa ne muke majalis tare da shi. Allah ya wa matarsa rasuwa daren Juma'a da ta wuce ɗin nan, muka jana'iza ta ranar Juma'a da safe. Ina fata sa ta cikin addu'a, Allah gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya yafe mata. In ta mutu Allah ya sa cika da kyau da imani. Wanda ya ce da Allah sa cikin addu'a dangane da karatun Qur'ani da kuma wani abu wanda ke damuna a zuciyata. To muna fatan Allah ya mana magani abin da ya dame mu. Allah kuma ya yassara mana dangane da Qur'ani, ya sa mu Qur'ani amfani mu duniya da lahira. Malam, yau ina da shekara 15 da aure, amma mijina bai taɓa gamsar da ni game da abin da ya shafi aure ba. Amma haka nake ta haƙura, yau har muna da 'ya'ya 5 da shi. Amma malam, abin da ke faruwa yanzu shine kullum ba kullum kuma da lokacina ne sai 'yan mata. Idan ya dawo gida bai da aiki sai chatting da 'yan mata. Wani har maganan batsa za ka je na yi da su a gabana kuma. To malam, ina tambaya, wani dalili ne ke sa a ƙara aure ne wai? Malam, ka taimaka min da shawara da zan bi in samu mafita. To.
Na farko dai, maganan mutum ya zo gaban matarsa ya dinga magana da 'yan mata, wannan cin fuska ne, cin mutunci ne, kuma da ya cin kuna haka nan. Ba kai nake ni ba, kar ka gana nuna ka. Yawa da yawa cin kuna wannan wulakancin, kuma Allah bai yarda da wannan ba. Allah ya halatta mutum ya ƙara aure, amma ba ce ka zo ka ce wa matarka fuska ba. Haka ya sanar da ita kana neman aure, amma maganan ku dinga magana da wata a gabanta, kai ko da za ta magana da wani namiji ko wanta ne, sai ka tambaya da wa ake magana. In ma ka san shi ba sai bala'i. Sadaka masu wannan wallahi su bari, ba shi halatta. Halar ne kai waya da wanda zaka aura misali, amma sai ku je can da za ku yi waya. In ci ko gida zaka je, in kuma sai ta bacci zaka yi, kai ka sani dai. An gane? In kuma can baki titi zaka je, kai ka sani dai. Ba da gaban wannan ba fi sabilillah da akwai cin fuska, akwai kuma cin mutunci a ciki. Kuma Allah subhanahu wataala bai yarda da a ci mutuncin musulmi ba. Sannan ma ta shiga maganganun batsa kuma kaji, wanda ko da daga shi sai shi ne bai halatta ne. Ko yana halatta ya maganin batsa ne? Ba shi halatta. Sannan ta ce bai gamsar da ita abin da ya shafi aure. Abin da nake nufi, nake fahimta ne a nan wurin, ma'ana hidimomi da ya kamata ya wa mutum ya wa matarsa. Abin da nake fahimta kenan. Abin da nake fahimta kenan da na gane tambayar. Shi yasa nake tambaya wai me dalilin da ya sa ƙara aure, tunda shi bai gamsar da ita haƙoƙinta na kula da ita ba. To wanda kuma gaskiya ƙa'idar shari'a da dama a ƙasar Hausa ba ana ƙara aure da dan mutum ya isa ƙara aure ba. An gane? A ƙasar Hausa ba a ƙara aure na isa ƙara aure. Akan Hausa ƙara aure ne don gasa da kuma wai manzo Allah ce a haihu a hayayyafa. Ko ba shi ba ne ba? Ƙasar Hausa ba wanda bai san wannan hadisin ba. Wanda bai san farilla alwala ba ma ya san wannan hadisin. An gane? Wanda bai san farilla alwala ba ƙasar Hausa ya san wannan hadisin cewa a haihuwa hayayyafa, tunda shi hadisin haka akwai daɗi nan wurin. Shi sa kawai hadisi hadisin. To wanda kuma gaskiya ba haka ba ne ba a shari'ance. Allah cewa yi fanki ma tsawa lakum min nisa mathna wa thulatha wa ruba. Ku aure abin da muku daɗi daga mata biyu ko uku ko huɗu. Fa in khiftum Allah ta'dilu, in musamman za ku yi adalci ba. Me adalci? Ba za ku iya ɗaukar nauyin su ba. Wanda koyo da safe ana ban labarin wani, koyo da safen nan kama labarin wani. Mata ɗaya ke gare shi, da bakin sa ke cewa da gida da waje bai da naira 1000 tashi. Amma ba su yi wannan hira da abokin shi da kwana 3 sai ya zo sai ce ai wata yarinya ta fidda shi. An ce ta fidda miji, ta fidda shi. Kuma da bakin shi ce wallahi bai da 1000 tashi. Shi ne zai ga abokin cewa to wata yarinya ta fidda shi. To ya je ya samu ubanta, ubanta ya ce kada ya damu, ai arziki na Allah ne. Eh, kada ya damu. A to shi to kaga laifin uban ne, shi ba za a rage mai kaya ba ne ba. Saboda arziki na Allah ne, ya mai da komai ga Allah, ba zai gagara ba. Kuma shi ma ya yarda da wannan karatun mara wasali. To mun a ƙasar Hausa ne ake wannan iskancin. Wannan abokin nashi ya ce kafa kamanta shi kada ya ce maka, ya ce wallahi haka ne, gaskiya ne, banda 1000 ta, amma lamarin ai na Allah ne. To ya je samu yan uwansa zai tura su yin iyayen yarinya, suka ce to in kai ma ka ce ne mun ba ka ta wani ba, ba za mu je ba. Amma da yake ƙasa Hausa ƙasa Hausa ce, sai ya samu wasu limamai guda biyu a unguwa, sun suka je. A yau haba malam, ya sun yaushe ka daɗe baka mutu ba. Saka gai. To kaga fi sabilillah mutane mu suna ƙara aure ne ba dan an cika sharuɗai na shari'a ba. Sharadi na shari'a, auren fari ko da bashi kana yin sa domin larura ce. An yadda ma a baka sadaki a menene, a bashi ce za a dora ma auren Allah kai da kaka zaka biya, kuma matar ta tare. Auren fari a yadda wannan shari'ance. Amma aure na biyu da na uku jama'a da na huɗu, gaskiya a musulunci auren wanda ke da hali ne. Sai kai kana da hali, mai ɗaki shi san da ke mai, kada ka kuskura a yi haihuwar guzuma. Ya kwance duk inda ka ƙara aure baka da hali, to za ka ci wuya. Da ita mace dai ba asset bace ba, liability ce. Ba asset ya kamata ce ka san economic ko ne ba. Ita ba kuɗi za ta kawo ma ba, za ta ja kuɗin ka ne. So da zarar ba za ka iya ɗaukar nauyinta ba, to za ka zo ne a yi shegantaka, ku kama haihuwa ba abin da yara za su ci, ƙarshen ta ma ƙila ba ma inda yara za su kwana, suke tasowa zama mutane bala'i a cikin garuruwa. Domin wani yaron yana tabbatar ma a gidansa abincin dare kaɗai ake iya bashi.
Ba na safe ba na rana. Haka nan za a kora shi waje ya je duk mai da zai samu ya samu. Ɗauka zai yi, sata zai yi, ranta zai yi, haka zai dinga rayuwa. Don ya lalace wannan mai abin mamaki a ciki. Kai malam, akwai yaran da ba ma inda za su kwana fa a gidajensu. Wallahi dare sai da tura su je, ko je kwanan da ya samu. To in ban da iskanci, wani addini ne karantar da wannan? Akwai addini da karantar da wannan? Me Allah ya ce? Wa alal mauludi lahu menene? Rizquhunna wa kiswatuhunna. Har tufafi kai fa aka ce kai musu. Da uwayensu da su kai aka ce kai musu har tufafi, ba wani kwanciya ba. Amma mutum kai sai karanto iska ce Allah na nan, ya je ya jajuwo. To ai ni gaskiya mace ne ta man kanan ne. To waye mace ne ta ishe shi? Ya ma wanda ta ishe shi? Har kuwa haka yake maleji. Tun da baka da hali da ya kai sai bata ishe ka, sai ka hada da imani, sai imani ya ishe ka. Idza wasa Allahu alaikum fa awsiu. Ran da Allah ya buɗe sai ka kara su kai biyu, ka kara ganin fadaka ta kara samuwa sai su ga uku. Inda yadda musulunci ke so da dukkan muna ci kwana da mace huɗu huɗu, amma ban da hali. To tunda ba hali sai aya sai ka za kan guda ɗayan ka, ko Allah ya saka cika da imani da kai da ita. Na fashe na karatu a wata na mutum je ja duba abin da fi ƙarfin sa, a zo ka ga yara stranded, abin da bature ke cewa stranded. Za ga yaro na tafiya makaranta ko takalmi ko ba ya da shi, ko takalmi ba ya da shi. Dan menene? Ba uban mana da talauci ba, shine jawo kanshi talauci din. Domin halinsa shine ya riƙe mace ɗaya, ya je ya tara mata uku. A garin nan na san mai mace huɗu ko bai da gidan kanshi. Mace huɗu ko bai da gidan kanshi ba. Ka dubi wannan iskanci da suna addini. Bai da gidan kanshi amma matan shi huɗu. To a ina Allah ce haka? An fahimci wannan? So dole a fahimci abin da addini ke nufi. Da aka ce ka haihu ka menene ka aure ka hayayyafa din, amma Allah cewa ya kuma wajibi ne ka ba yaran tarbiyya. Haihuwa ma fa ba dole ba ne ba, amma ba da tarbiyya fa tilas ne. Da za ka rayu ka mutu baka haihu ba, Allah bai ma azaba cewa me yasa baka haihu ba. Amma da za ka haifi guda ɗaya ka bashi tarbiyya, wallahi sai Allah kona ka. Don cewa ku anfusakum wa ahlikum nara. So auren sunna ne, amma tarbiyya farilla ce. So amma mutum sai ya tashi bai da ko sisi da zai ba yara balle uwayensu, saboda haka ana gama sallah su ba kawai sai tafe shi. Da su da uwayensu gane yadda za su yi. Sai ya dinga haifawa al'umma manzon Allah bala'i da musiba. Sai ka mutu kana lahira mutane da aka ba da tsinuwa dan yaran ka san addabi al'umma. So muna fatan ita wannan baiwa Allah ta ce aya sun kai biyar, abinda ta yi sa ta dinga haƙuri aya suka kai biyar, ta ci gaba da haƙurinta, Allah cika mata ladanta. A to na ta da aya biyar ta ina ta bar wasuwa tana nan ma da yaran ya ka kare tarbiyyar su, balle mata ta tabo su, wa zai kula da su, wa zai ba su tarbiyya, yaushe za su amfane ta? So ta haƙura, ta tsaya ta cize, ta tsaya ta ba yaranta tarbiyya mai kyau. Shi kuma da ke da wannan hali ya tuba ya bari na chatin da 'yan mata, tunda shi ɗan iska ne. Yau ba ɗan iska ba, wa zai kama chatin da 'yan mata a gaban matar shi kuma? Ba ban ce budurwa cewa ka 'yan mata, kaga mis da yawa ke da ke chatin da su, kaga ba aure zai ba. An fahimci nan, ya kira wannan ne a yi lobayya, ya kira wancan a yi soyayya, a soye. To fi sabilillah na fa'ida wannan. Allah ya sauwaƙe, Allah ya gawata mana zunubanmu, Allah ya shirya da mu shi na addini, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.